Wanda duk yake buƙatar koyon tasrifi na saukar da dukiya, to ga hanya mai sauƙi insha Allahu. In dai tasrifi kake so ka koya, ga hanya mafi sauƙi insha Allahu da za ka yi aikin tasarrufi. Wannan sirri shine insha Allahu wasu abubuwa ake harhaɗawa insha Allahu, kuma babu turare a ciki kwata-kwata. Wannan sirri babu turare a ciki kwata-kwata. Da farko ana siyan lemon fiyalas ne. Wani lemu da ake ce masa fiyalas. In dai ka siya wannan lemon, to ka gama. Eh, sannan mu baka wuridin da za ka ja insha Allahu ka fitar da wannan dukiya. Sai kuma wasu 'yan abubuwan insha Allahu da ake zubawa a ciki, wanda kuma ko a wace ƙasa kake ko a wane gari kake za ka iya samun abin haɗin. Bai da wani wahala. Wani ma ba sai ka sa kuɗi ka siya ba, akwai shi a gida, gidanka ko a gidanku. Kai mai saurare na ko ke mai saurare na a yanzu. Za kawai abin da za ka yi, za ka ba da abin sadaka wanda shine yankan aiki. Kana bayar da abin sadaka insha Allahu mu kuma za mu faɗa maka duka abubuwan da za ka nema. Ba mun ce kuma ka ba da abin sadaka ba ne, ka zo ka ce mutane ba za su ba da abu don Allah ko don kaza ba sai an ɗauki wani abu an ba su. A'a, ba haka ba ne. Kamar yadda kowace addu'a da ka gani a duniya, ya kamata a ce ana yin sadaka a duk lokacin da kuka yi addu'a da sauransu. Wani ma har yanka yake buƙata. Hakan ba yana nufin cewa mutum zai faɗi maganan da ya ga dama ba ne a kai. Mutum zai iya duba rankatakaf gabaki ɗaya ayyukan da muke ba da a cikin wannan gida namu mai albarka. Ba ma na ambata cewa mutum ya zo ya ba da abin sadaka ko wani abu, amma wannan na faɗa. Saboda dole sai an biya abin sadaka tukunna zai ma aiki. Idan na ɗauka na baka ba ka bayar da abin sadaka ba, ba zai yi ba kwata-kwata. Ba a amfani da turare kamar yadda na faɗa, da lemon fiyalas ake aiki. Sai wasu abubuwa wanda za ka same su a gidanka, a gidan da kake yanzu haka, ta yiwu akwai waɗannan abubuwa wanda kuma ko kusan ko da yaushe kake kana iya yin aiki da su kuma kana iya ta'ammali da su. To da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, ina mana fata alkhairi ga duk mai buƙatar wannan tasarrufi. Kuma ƙaranci insha Allahu mutum ya samu 200, 300 insha Allah dai danganta. Ƙaranci mutum idan Najeriya ke Nigerian money, alaikum salam. Idan kuɗin Najeriya mutum yake so ya samu 500,000, 300,000, 200,000. Idan sefa ne mutum ya samu jaka 200, 300, eh insha Allah haka. Idan riyal ne, ringgit, jini, pounds, euro, dirham, pounds, jini, dinar insha Allahu, CD da sauransu. Kowane kalan kuɗi za ka yi fitarwa da shi. Eh, ina mana fata alkhairi da fatan muna lafiya. Kada a manta da subscribing da share domin.